To fa, wai an ce ana wata ga wata, a kowa ya ga wata rigima da take ta faruwa a kan wata jarumar fim da ta fito ta yi magana, take cewa wai ta yi magana da waɗansu manya saboda manya da ta sani a ƙasar nan, ta shiga ta fita, za a fito da wata yarinya da aka kama aka kulle ta a kurkuku. Wai ta shiga ta fita, ma'ana ta je ta ga manyan da ta sani, ta bi hanyar alfarma, a kwanan nan za a ga an fito da ita. Wannan abin ya tada ƙura, wanda mun gani ma har alƙalai sun ja mata kunne cewa ta fito ta janye kalamanta. To amma a nan na ga mutane suna ta zagin matar. Wallahi ba abin zagi ta yi ba, abu ta yi na a gode mata. Abin da Teemah Makamashi ta yi, abin a gode mata ne, domin za ka gane haka, wani abu ne a ɓoye ta fito ta fallasa maka yanayin da ƙasarka take tafiya ne a ƙudundune, kai baka gane ba, ko kuma ka gane amma baka samu shaida ba, babu hujja, kana kokwanto. Ta fito ta taimaka ta bayyana ma. Ka san dalili? Abin da ta faɗi ɗin nan, ina rantse ma da Allah, ni a zuciyata na fi yadda cewa gaske ne. Kawai kuskuren da ta yi ɗaya ne da ta fito ta faɗa a midiya. Su waɗanda za su yi mata alfarmas, kaga ta yi musu wani abu wanda da ta shawarce su ba za su bari ta faɗa a midiya ba. Amma ba don ta yi wannan azarbaɓin ta faɗa ba, ina rantse ma da Allah ƙarshenta da kaga an mata alfarmas. Amma tunda ta faɗa a midiya, wataƙila ma har da wanda ya ce zai mata alfarmas za ka ji an fito ana cewa ta zo ta janye, saboda ka asirinsa ya tonu. Ka gane? Amma abin da yake so ka tambayi kanka shine, dama su waye suke da alfarma a ƙasar nan? A dama galibi mutanen banza wanda suke kan tafarkin banza, a dama su ne masu alfarma. Kuma bari in gaya ma wani abu, da ita wacce take kurkukun, da wacce ta ce ta higa ta fita riga alfarma za a fito da waccan yarinyar, da za su gaya maka irin manyan da suka sani suke tare da su wanda za su iya masa alfarmas, ba za ka yi mamakin wannan maganar ba wallahi. Ba za ka yi mamaki ba sosai. Abu ne possible da zai yiwu, domin su fa waɗanda suke tsayawa su ɗauki nauyin irin waɗannan yaran su ringa yin abubuwan da suke yi, ba fa waɗansu ba ne ba, su ne kusan galibi masu hukuntawa. Su ne aka ɗorawa alhakin su hukunta wanda ya yi, su kuma su ne suka buge ɗaukan nauyin masu yi. A nan abu biyu ne, kai dai talaka, wannan shekarar da muke ciki, ko in ce wannan watan da muke ciki, watanka ne da za ka yi baje, ka zaɓa, ka dirje, ka yi abin da ya dace. Idan da gaske irin waɗannan abubuwan na alfarma da suka hana ka ci gaba, suka hana ka a more ma komai, idan da gaske suna damunka, ba ƙarya kake a teburin mai shayi ba, in kukan da kake yi kukan gaske ne, to wannan watan da muke ciki, ba ma shekara ba, wannan watan damar ka ce da za ka tsaya ka ji tsoron Allah, ka ajiye tunanin me za a baka, ka tsaya ka zaɓi mutumin da ya dace. Ka tsaya ka zaɓi me? Mutumin da ya dace. Ko da wannan mutumin yana da matsala, to Allah zai kalli kukanka, ya kalli cewa ka ji tsoronsa, ba kalli abin duniya ba, ka yi abin da ya dace, sai ya taimake ka. Kullum ina faɗa, ko da shugaba da ya fito neman shugabanci mutumin banza ne, idan ku ba ku fahimci mutumin banza ba ne, kuma kun zaɓe shi ne tsakaninku da Ubangiji, kuna masu jin cewa shi ne ya cancanta, ba ku kalli son zuciya ba, ba a ba ku wani abu ba, ba don ku samu wani muƙami ba, ba don ƙabilanci ba, to Allah zai hana wannan shugaban ya yi nasarar cutar da ku. Ko da burinsa ya ci zaɓe ya cutar da ku. Na taɓa yin wannan maganar, sai wani yake cewa wai ai shugaban ƙasa Muhammadu Buhari Talakawa Allah ɗin suka kalla, ba mai zai ba su ba, suka zaɓe shi, kuma sai suka kuma ga dai wahala suka yi a ƙarƙashin mulkinsa. To a nan bari in ba da wannan amsa a cikin wannan bidiyon. Wannan daidai yake da wata magana da muka taɓa yi a TikTok. Muka ce masifin da ake fama da su a Najeriya halayen mutanenmu ne suka janyo. Wai sai wata mace ta shigo take cewa a comment section, take cewa da Allah mu bar wannan maganar. Duk ga ƙasashen duniya nan ma wanda ba musulmai ba ne ba sun ci gaba. Subhanallah. Ko ba gane me take nufi ba? Ma'ana ka daina cewa wai halayenmu ne suka janyo halin da muke ciki. A'a, ba wani halayenmu. Ai ga ƙasashen duniya nan ma da suke cikin wannan suke sabawa Allah ma ga su nan ma a hali kaza. To a nan muke cewa ita da masu duk irin wayannan tunanin su fahimci wani abu, ba mu muka faɗi ba, ai Allah ne ya faɗa. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Amma kafin mu zo kan wannan ayar, amsa akan ƙasashen duniya da suka ci gaba kuma ba suna sabawa Allah, ba ma musulmi ba ne ba. To abin da nake so in biya mutane amsa akan wannan, ai sai ka shiga makaranta sannan ake jaraba ka. Sai me? Sai ka shiga makaranta sannan za a jaraba ka. Su wayancan ƙasashen ba ma su yi imani da Allah ba. To jarabawa me kuma za a yi musu? Ai ba sa buƙatar wata jarabawa. Ka gane? Ai galibi rabansu na lashira ake haɗawa ake ba su a duniya. Ko ba gane ba? Rabansu na lashira suke haɗa suke cinyewa gaba ɗaya. Abin nufi dai ba ma su shiga makarantar ba balle a yi musu jarabawa. Ka gane ko? Ba su yi imani da Allah ba balle a jarabce su. Kar wani mutum ya ruɗe ka da wannan. Kuma sannan mu koma kan waccan ayar. Idan ma Allah ya fito ya faɗa ya ce halayen ma asabaka min hasanatin fa min Allah wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik. Da abin da ya same ka mara kyau, halayen ka ne suka jawo maka. To sai kaga wani abu irin wancan da ake ba da misalai da shi a ƙasashen duniya. To yanzu me kake so a yi? So kake a janye wannan tunanin? So kake a janye tunanin cewa a ma ba gaske ba ne waccan ayar? Ya kake so? To balle ma misalin a fili yake, su ba su shiga makaranta ba ne shi yasa ba a jaraba su. Mu ji tsoron Allah, mu koma ga Allah, Allah zai kawo mana mafita. Wa yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Wannan magana kenan. Wassalamu alaikum.